Salamu alaikum. Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, PRO2 na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Ba shakka taro da jam'iyya mai laima ta yi a jihar Kano ya nuna irin rashin armashi da wannan jam'iyya da rashin karbuwa da ɗan takararsu ya yi a tarayyar Najeriya da kuma jihar Kano. Ka duba fa, kafin ƙarfe 2 na rana har sun gudu sun tashi daga taro, kuma inda suka yi taron ga fili nan fetal ba mutane, yawan motoci ma ya fi yawan mutane. Saboda haka wannan ya nuna mutanen Kano ba sa yin Atiku kuma ba za su yi shi ba. Kar Atiku ya manta cewar mu mutanen Kano mutane ne wayayyu, mun san yadda ya almundana a ƙarƙashin Bureau for Public Enterprises, ya saida wa kamfanin gwamnati da kansa da 'ya'yansa da abokanansa, ya azarta su da dukiyar gwamnati, ba mu manta ba. Saboda haka ba za mu zaɓe ka ba, kana mataimakin shugaban ƙasa ma da aka baka dama ka mallaka wa kanka dukiyar gwamnati, ballantana kuma ka zama shugaban ƙasa. Eh, ba za mu zaɓe ka ba, kuma ba ma yin ka, ba ma yin jam'iyyarka, kuma kai ma ka ga shaida. Duk da ɗimbin kuɗin da kuka fito da shi, kun sa motoci kuna iban mutane kuna zuba su a ciki kuna ba su kuɗi don su zo taron ku, duk da haka bai yi armashi ba saboda al'ummar Kano sun ƙi karɓar ku. Kuma wannan ya nuna cewar baka aikata wa mutanen Kano abin kirki ba, kuma lalle za su yanke hukunci a kanka da ragowar sauran jam'iyyu. To ta yaya ma a jihar Kano muna da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyya mai kayan marmari kuma za ka zo mu zaɓe ka? Ai kowa nasa zai yi, ba za mu yi ka ba a Atiku, ba za mu yi ka ba a arewa gabaki ɗaya, ba jihar da za ka ci. Wannan ya nuna domin Kano ita ce dama cibiyar arewa. To yadda ka zo aka wofantar da kai ba a yi ka ba, kuma a taron ku bai armashi ba, kafin ƙarfe 2 kun tattara kayan ku kun gudu. Wannan ya nuna cewar al'ummar jihar Kano NNPP mai kayan marmari suke yi. Abba Kabir za a zaɓa a gwamna, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a zaɓa a shugaban ƙasa, saboda an yarda da manufofinsa, an kuma yarda da tsare-tsaren da suka zo da shi wanda za su yi al'ummar jihar Kano. Ba shakka jam'iyyar Laima ta sha kunya jiya, kuma in Allah da wannan fara gani suka yi, domin mutanen Kano da mutanen Najeriya ba su manta da abin da ka ce ba. Allah baya karɓa addu'ar talakawa, amma yau gashi kai ne da kanka ka dawo kuma za ka nemi ƙuri'ar talakawa. Duk da yake dai mun ji alƙawarurrukan da kai dama ba sabon abubuwa ka faɗa ba. Ba za mu yi ka ba, ba ma yin jam'iyyar kan Allah da injiniya Rabiu Musa Kwankwaso za mu zaɓa, ba za mu ƙi namu mu tafi mu ɗauko wani ba. Eh, da dai mun yi, amma yanzu ba za mu ƙi namu ba, arewa gabaki ɗaya Kwankwaso za mu yi. Haka kuma ragowar jihohin Najeriya ma Kwankwaso za su yi, Allah da shi ne zai zama shugaban ƙasa. Abba kuma a Kano ya zama gwamna da yardar Allah, duba da abin da ya faru da birs ɗin da aka yi da kujiya.